Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ƙudurar Allah. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Suna fitowa daga mota suka ci karo da Daddy Mansur wanda yake shirin shiga ɓangaren Alhaji Baba. Har ƙasa suka durƙusa suka gaida shi, abin da Abdullahi bai taɓa yi ba. Daga Bintun har Abdallah samun kansu suka yi da jin kunyar Daddy Mansur ɗin. Shi ma dai kunyar tasu yake ji saboda kasancewar ɗan uwansa na jini da ya zama azzalumi a gare su. Cikin tsananin ƙaunar yaran da tausayinsu ya dafa kawunansu, kana ya ce, "Allah ya yi wa rayuwarku albarka. Allah kuma ya kawo mana ƙarshen duk wata musiba." Amin suka amsa cikin jin daɗin yadda Daddy Mansur ya koma mutum mai nutsuwa da kama girmansa. Ya ce, "Ku tashi mu shiga, ko ba gurin Alhaji Baba za ku shiga ba?" Abdallah ya ce, "Nan za mu shiga, Daddy." Daga nan suka rankaya suka shiga falon Alhaji Baba, shi kaɗai ne a falon yana kallon tashar Aljazeera. Hannunsa riƙe da tasbaha, yana ganin su fuskarsa ta kuma washewa da wani irin annuri. Hannu ya miƙa wa Bintu da Abdallah ya ce, "Ku zo nan. Kwana biyu kun yi min ƙaura, ban san dalilin da ya sa hakan ta faru ba." Cikin girmamawa suka gaida shi, kana Abdallah ya ce, "Ka yi haƙuri Alhaji Baba. Wasu ayyuka ne suka sha min kai kwana biyu, shi ya sa." Ya juya ga Bintu da take ta zuba murmushi saboda yau wani irin farin ciki take ji, wanda ta san baya rasa nasaba da samun lafiyar Daddy da kuma tabbacin da Abdallah ya bata na bayyanar ummanta da papanta a kusan nan. Ya ce, "Batula, ke kuma fa meye uzurinki?" Da sauri ta ce, "Ai tare muke yin komai." Ji ta sun saka dariya shi da Daddy Mansur. Ya ce, "Wato kun zama 'yan biyu kenan, tare kuke yin komai." Sunkuyar da kansa ya yi. Sunkuyar da kanta dai saboda kunyar da ta ɗan kama ta. Alhaji Baba ya ce, "To masha Allah, hakan ya yi kyau." Cikin nutsuwa Abdallah ya ce, "Alhaji Baba, akwai alfarmar da nake nema a wajenka." Alhaji Baba ya gyara zamansa yana daɗa fuskantar Abdallah da bashi dukkan hankalinsa, kana ya ce, "Abdallah, ka faɗi buƙatarka kai tsaye, babu batun alfarma, don na san ko me za ka zo da shi alkhairi ne insha Allah." Ɗan kallon Daddy Mansur ya yi sai ya ga ya gyaɗa masa kai alamun ya faɗi abin da yake son faɗa, babu matsala. Da haka sai Abdallah ya maida hankalinsa kan Alhaji Baba tare da cewa, "Dama ina so ne gobe idan Allah ya kai mu ka tara duk mutanen gidan nan a cikin falonka. Hatta da surukai ban ɗauke su ba. Idan na ce kowa ina nufin kowa da kowa, sai dai wanda baya nan. Ƙarfe 4 bayan sallar la'asar akwai abin da nake son gabatar muku da shi mai matuƙar muhimmanci. Amma don Allah a cikin waɗanda ba sa nan ina buƙatar Abba Umar a wannan zaman saboda zuwan nasa yana da muhimmanci." Jinjina kai kawai Alhaji Baba yake, sai da ya ji Abdallah ya kawo ƙarshe a maganarsa kana ya ce, "Wannan ba abin damuwa ba ne Abdallah. Fata na kawai Allah ya jiyar da mu alkhairi, Allah ya sa taron da zai amfane mu ne baki ɗaya." Gaba ɗayansu suka amsa da amin. Daga nan suka bar falon shi da Bintu, suka bar Daddy Mansur. Tun bayan dawowarta daga gidan ta rasa sukuni, gaba ɗaya cikin fargaba take. Duk motsin da za ta ji sai ta zabura. Ta kasa zuwa ko'ina, ta kuma rasa ta hanyar da ya kamata ta binciki su Abdallah. Ko sun gano makircinta. Duk da ko ta samu hanyar ba za ta iya aikatawa ba, saboda kar ta je allura ta tono garma. Sallamar Taufiƙa ce ta dawo da ita hayyacinta. Zama ta yi a kusa da ita tana cewa, "Hajja, me yake faruwa ne na ga kamar ba a natse kike ba?" Murmushin yaƙe ta yi tare da cewa, "Ba na ɗan jin daɗi ne kwana biyu." Taufiƙa ta ce, "Ayya, sannu Hajja, Allah ya sawwaƙa." Ta ce, "Amin." Tana ƙoƙarin miƙewa ta bar falon don ta fi buƙatar kaɗaici a wannan lokacin. Kafin ta kai ga miƙewar ta kuma tsinkayar muryar Bintu. Tana rangaɗa sallama cikin sassanyar muryarta. Wani irin tsinkewa zuciyar Hajja ta yi tare da komawa rakwab. Ta zauna ba tare da ta shirya ba. Duk wannan tashin hankalin nata baya rasa nasaba da shigowar Abdallah cikin falon ba. Yanayin takunsa na isasshen namiji da kuma kwarjininsa shi ne abin da ya so rikita ta da saurin fallasa rashin gaskiyarta. Zama ya ba tare da ya ce komai ba, sai hankalinsa da ke kan wayarsa. Bintu ce ta tsuguna a gefen Hajiya ta gaida ta, amsawa ta cikin fara'ar da bata taɓa yi wa Bintu irin ta ba. Gaba ɗaya a ruɗe take saboda bata shirya komai akan tuhumar da Abdallah zai yi mata ba.
Da a ce ba ta riga ta yi wa Jafar wancan ƙaryar ba ne, to da za ta iya samun abin cewa don kare kanta. Shiru falon ya ɗauka sai da Abdallah ya gama shan ƙamshinsa kana ya juyo yana fuskantar Hajiya tare da gaishe ta. Amsawa ta yi cikin wani irin bugun zuciya wanda har mamakin kanta take, saboda bata taɓa tsammanin akwai wani mahaluki da za ta ji tsoron fuskantarsa ba, sai kuma ga shi har tana jin fiye da zatonta a kan jikanta. Cikin haɗe fuska da ɗauke kai ya ce, Hajja ta ɗan ba mu guri. Duban Taufika ta yi wadda ta san cewa da ita yake, ta ce, Taufika, tashi ki ba mu guri. Cikin son yin gaddama ga umarnin da aka bata ta ce, Hajja, mu tashi dai, ai na ga ba ni kaɗai ba ce a gurin. Wani irin rikitaccen kallo ya watsa mata wanda ya sa ta tashi babu shiri, har tuntuɓe take ci da ƙafar Bintu. Tana shiga ɗakin da ta yi sufa saman gadonta tare da saka wani irin kuka mai sosa zuciya. Ko yaushe ne Bintu har ta sami irin wannan soyayya mai zafi daga gurin Abdallah? Kar fa bakin da Inno ta mata ya tabbata, don kuwa ga shi nan ta fara ganin alamu. Taufika sai dai haƙuri fa, don daga dukkan alama dai Abdallah ya rufe ƙofa. A can falon Hajja kuwa, bayan da ya tabbatar da Taufika ta bar wajen, sai ya ɗan kuma gyara zaman shi cikin nutsuwa ya ce, Hajja, dama na zo ne akan maganar daɗi na. Yadda ta zuba masa ido da yanayin ruɗewa shi ne ya so ba shi ‘yar dariya. Sai dai kuma ya yi ƙoƙarin maida ta tunda dama ba al'adar shi ba ce. Cikin ɗan ruɗewar da ta fara yi ta ce, Abubakar, Abubakar kenan. Ta ce, Abubakar kenan? Ya ce, wanda kika tafi da shi jiya. Ya faɗa idanunsa a kan Bintu wadda ita kuma ta zuba wa Hajja nata idon. Don har yanzu al'amarin mamaki yake ba ta. Ba ta taɓa yi wa Hajja kallon muguwa ba, amma sai ga shi ya tabbata cewa ita ce makirar cikin zuri'ar Alhaji Baba. Hajja kuwa da ƙyar ta iya aro jarumta, wadda duk da haka tsoronta da rashin gaskiyarta bai kasa bayyanuwa ba. Cikin kasa haɗa ido da ɗayansu ta ce, Abdallah, an samu akasi fa, ban san ta inda abin ya juya ba, saboda wannan mutumin ba Abubakar ba ne, kuma ina tunanin duk daga sharrin Habibu ne. Ta juya maganar don son tabbatar da zargin ko sun gano makircinta. Cikin ɗabi'arsa ta rashin gano ainihin abin da yake zuciyarsa ya ce, Hajja, yanzu kina nufin mun kuma rasa Daddy? Cike da mamaki take kallon sa kana ta ce, amma ai na ɗauka duk ku kuka shirya hakan. Ya aka yi kika san haka? Ya kuma jefa mata wata tambaya. Cikin ruɗewa da son kama kanta ta ce, ai shi ya faɗa da bakinsa. A wannan karon Bintu ce ta jefo mata tata tambayar da cewa, to Hajja, ya aka yi ya faɗa miki bayan wannan abin sirri ne tsakaninsu su uku? Cike da tashin hankali take duban Bintu, ta kasa ba ta amsar tambayar ta. Bintu ba ta saurari abin da za ta ce ba, ta ci gaba da cewa, kin ga hakan yana nufin an so yi masa wani abun ne da zai iya cutar da shi. Shi kuma ya ga kawai gara ya bayyana cewa ba shi ne Daddy ba. Wani irin kallon tashin hankali ta bi Bintu da shi kana ta ce, yanzu me kike nufi? Ni ce zan yi ƙoƙarin cutar da shi? Da sauri Bintu ta girgiza kanta tare da cewa, abin ne akwai mamaki da ɗaure kai Hajja. Saboda ni ban mu ba irin bayanin ki Daddy Jafar ya mana ba, hasali ma mun zo ne don sanar da ke abin da ke faruwa, sai kuma muka ji saɓanin abin da ya kawo mu daga bakinki. Bayan kuma kin ce an ɗauke Daddyn. Bintu ta ƙarasa maganarta da tsare Hajja da idanuwanta irin na Abdallah. Wata irin zufa ce ta shiga ketowa Hajja, tana kuma mamakin yadda yara ƙananu suke son muzanta ta a fakaice. Ga shi sun ƙi ba ta damar gano manufarsu. Ganin halin da ta shiga ne ya sa Abdallah miƙewa tare da cewa, shi kenan Hajja. Yanzu ina shi wancan da muka saka a madadin Daddy? Da sauri ta ce, ai yana nan, zan sa a kawo shi. Bintu ta ce, me yasa da kika ga ba Daddy ba ne ba ki bar shi ya yi tafiyarsa ba? A yanzun kam an zo gaɓar da take neman fito da kanta. Kasa ba wa Bintu amsa ta yi saboda ba ta da amsar. Don haka shiru ta tana rarraba ido. Abdallah ya kama hanyar fita daga falon ba tare da ya kuma tankawa ba. Suna fita ta ji kamar an zare ta daga cikin masifa. Kai, yaran nan sun iya tambayoyin da za su saka mutum ya kama kansa. Suka ce wasu lauyoyi ko 'yan jarida, kar ma yarinyar nan ta ji labari. Hatsabibiyar yarinya kawai. Gaba ɗaya dai a wannan rana nutsuwar Hajja ta ƙare. Ta rasa ma takamaiman tunanin da za ta yi a kan wannan al'amari. Ba ta taɓa tunanin cewa akwai ranar da za ta kwaɓe mata ba. Ba ta taɓa tsammanin asirinta zai iya neman tonuwa ba, kuma ko a yanzun ma Ba ta tunanin haka a ranta, dole za ta san mafita a rayuwarta. Ɗan tsayawa ya yi Bintu ta ƙaraso, kallon juna suka yi sai kawai suka saka dariya. Abin da ban taɓa gani ba a fuskar Abdallah. Lallai yau farin ciki ya yi farin ciki. A hankali Bintu ta shiga gwada yadda Hajiya ta yi tun shigar su falon. Abdallah kuwa binta kawai yake da wani kasalallen kallo yana murmushin gefen baki. Da dai ya ga ba ta da alamar ba dakatawa za ta yi ba, kawai sai ya ja hannunta suka ci gaba da tafiya har zuwa sashin Hajiya Babba. Kallo take bin su da shi wanda yake nuni da tsantsar ƙaunar da take musu, kuma har ta kasa ɓoyuwa cikin idanunta. Rungume Bintu ta yi tana shafa kanta, ita kuma kamar wata mage ta yi wani lif, sai faman lullumshe idanuwa take yi. Sun ɗan daɗe a ɓangaren Hajiya Babba, daga nan suka yi mata sallama suka koma sashin Inno. Sai da ya je ya yi sallah ya dawo kana ya samu abincin Inno na jiran shi. Ita Bintu tuni ma har ta ci nata saboda yunwar da take ji. Shi ma zama ya yi ya ci kana ya miƙe tare da ɗan kallon inda Bintu take zaune. So yake ya ɗan fita ya je gidan da ya kai su Ummi. Ƙarasowa ya inda take zaune ya ƙura wa ta ƙura wa TV ido kamar tana so ta zaro mutanen da ke ciki. Zama ya a kusa da ita tare da ɗan taɓa ta. Zabura ta cikin tura baki ta ce, "Ni kam ka bani tsoro." Ya ce, "Fita zan yi amma ba zan jima ba." Da sauri ta ce, "Ba tare za mu tafi ba?" Girgiza mata kai ya tare da yi mata alama da girarsa. Karyar da kai ta yi kamar wata sabuwar marainiya kana ta ce, "Ayya ya Abdallah, ka san fa ko'ina tare muke zuwa, me yasa yanzu ba za ka da ni ba?" Kai tsaye ya ba ta amsa da cewa, "Nan ba gurin zuwan matan aure ba ne." Zaro idanu ta tare da cewa, "To ai kai ma mijin aure ne, ni kam tsoro nake ji ba zan iya zama ba. Tashi ki tafi wajen Inno." Ya faɗa yana miƙewa. Tashi ta jiki a sanye sai murza idanu da take yi alamun dai tana son yin kuka. Tsayawa ya tare da zuba mata ido, shi fa sam ba shi da wata zarra akan abin da ya shafi Bintu. Shi yasa yake ƙoƙarin ganin ya yi abin da zai faranta mata. Ita ce sanadin farin cikinsa da duk wata walwala da ya tsinci kansa a ciki. Kamo hannunta ya yi a hankali ya mata masauki cikin faffaɗan ƙirjinsa. Wani abu yake ji game da ita yana daɗa tsikarar zuciyarsa. Mutsu-mutsun da take ne ya sa shi ɗago kanta, sai ya ga hawaye shaɓe-shaɓe kan kyakkyawar fuskarta. Bakinsa ya kai kan fuskarta ya shiga share mata hawayen da harshensa, wanda ɗumin harshen ne nasa ya saukar mata da wani irin kasala da mutuwar jiki. Cikin wata irin murya yake cewa, "Ke Bint, kin san zafin wannan kuwa? Kin san raɗaɗin zubar hawayenki kuwa?" Ba ta fahimci me yake nufi ba, don haka sai ta shiga girgiza masa kai. Ɗan ware idanunsa ya yi a kanta, daga nan kuma ya samu kansa da duk wani ƙarfin shi ƙarewa yake a duk lokacin da ya kasance da ita. Suna cikin wannan halin ba su ankara ba sai jin kiran sallar magariba suka yi a tsakar kansu, wanda dole ta sa su rabuwa da juna. Kawar da kanta ta yi saboda kunyar abin da ta yi. Leƙa fuskar ta yi tare da cewa, "My ukhti, na fasa fitan, ba zan bar ki ke ɗaya ba." Da sauri ta juyo da fuskar ta gare shi, sai caraf ta kuma tsinkayar kallon da yake mata. Tsayawa ya yi kawai yana kallon ta. A hankali ya miƙe da ita ya nufi hanyar bedroom ɗinsa, sai da ya shiga kana ya sake ta tare da shigewa toilet. Yana fitowa ya ce, "Ki yi alwala, masallaci zan je yanzu zan dawo." Kai ta ɗaga mishi kamar wata ƙadangaruwa, don bakinta da jikinta duka a mace suke. Da irin zazzafar kulawar Abdallah a gare ta. Duk da cewa zuciyarta ba a natse take ba, hakan bai hana ta son aiwatar da niyyarta ba. Shirinta take yi ta haɗa duk wani abu da zai iya zame mata arziki don wucewa da shi. Jira take yi kawai gari ya waye ta fece. Tana cikin wannan shirin kuma kwatsam ta samu waya daga Alhaji Baba cewa yana buƙatar ta gobe da misalin 10 a falonsa. Kasancewar Abdallah ya dawo da taron da safiya saboda wani tunani da ya yi. Jikinta a sanyaye ta amsa tare da ajiye wayar. Tagumi ta zabga tana tunanin abin da ya sa ake haɗa taro rana tsaka. Wata zuciya ta ce mata ko dai mutuwar Umar ce ta same shi, shi ya sa ake son sanar da ita cikin nutsuwa. Wannan tunanin da ta yi ne ya sa ta kwashewa da wata shegiyar dariya wadda ita a gurinta ta cin nasara ce. Yanzu hankalinta ya kwanta, sai kuma tsumayen abin da zai faru gobe. Yana cikin filin jirgin sama na Malam Aminu Kano ya samu wayar mahaifinsa na son kasancewarsa a gobe ƙarfe 10 na safe cikin falonsa.
Cikin ladabi ya sanar da Alhaji Baba ai yana Kano. Saukarsa kenan, don haka insha Allahu zai halarci taron. Daga nan jirgin da zai kai shi Abuja ya wuce, yana sauka bai wuce ko'ina ba sai gidan da su Hajja suke. Cikin girmamawa sanar da Hajja cewa su shirya, zai zo ya ɗauke su gobe don zuwa estate, zai gabatar da su a wajen Alhaji Baba. Duk wanda ya kamata ya san da wannan gagarumin taron ya sani, har ma waɗanda Abdallah bai ce wa Alhaji Baba ya sanar da su ba, duk sai da ya sanar da su. ‘'Ya'yan Hajja waɗanda suke nesa da yawa ne kawai bai ce lallai sai sun zo ba. Hajja kuwa ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, babu yanda bata yi da Alhaji Baba ya sanar da ita ko taron nan meye ba, amma ya ƙi cewa da ita komai. Hasali ma sai ya ɓoye mata cewa Abdallah ne ya haddasa taron. Ganin ya ƙi sanar da ita dalili, kawai sai ta rabu da shi don ba ta son ta tsaurara bincike har ya ɗora mata ayar tambaya. Waɗanda ba su razana da kiran Alhaji Baba ba su ne masu zuciyar zinare. Zuciyar da babu komai a cikinta sai alkhairi. To Allah dai ya jiyar da mu alkhairi a wannan zama na falon Alhaji Baba. Cewar da yawa daga cikin ahalin wannan estate ɗin kenan. To, ni ma dai hakan take a gare ni. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.